Kashi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'a, ki haƙuri zuwa gobe, ina samun kula daidai gwargwado inna. A sanye ta ce, shikenan, Allah ya baka lafiya. So ya ba fatan tana gaishe ka. Amin inna. Na bata wayar? A'a inna, kika kar a cinye kuɗin a ranar. Ta yi haƙuri zuwa gobe, idan ba ku da kuɗi kiranta zan biya. Shikenan, sai mun zo. Kashe wayar ta, duk sun rikice. Kin ga, kira min yaron nan, a riƙe yake kowa. Kai inna, Akel. Yauwa shi kira na sanar masa an gan shi. Ko zai taimaka, tunda kin ga ba mu da kuɗin asibiti. Kin ga ko harkar asibiti dole a caji kuɗi. Gaskiya ne, bari na kirawo shi. Kiran shi ta bai ɗaga ba, shine ta tura masa da text. Ya gama yadda zai bullo wa Salim don sanin ainihin gaskiyarsa, jira suke su haɗu kawai ya masa yadda zai masa. Gwara ya san a inda zai ajiye shi, dan ba zai ci gaba da zama da shi a inda ba zai ci gaba da zama shi yana ha'intar sa yadda yake yi ba. Kiran sa a waya ya ce su haɗa bayan sallar magariba a gidansu. Yana ajiye waya ya ga text ya shigo. Har zai share sai ya duba, don ya turo yayi wa Maryam text ɗazun ba ta yi masa reply ba. Yana buɗewa ya ga namba inna, karanta text ɗin ya sai kawai ya juya zuwa asibitin Murtala maimakon gida da zai je. Yana isa asibitin bai wani sha wahala bai gane ɓangaren. Sosai Hafiz ya ji daɗin ganin sa babu zato. Gida suka ɗan yi masa maganar abin da ya faru cike da tausayawa Akil ɗin yake sauraron sa. Bai taɓa ganin mace kamar Hajiya Mai Raba. Za ta iya komai akan abin da take nema. Zuwa ya karɓi bil ɗin komai ya je ya biya. Ya canza masa ɗaki sannan ya tafi da nufin zai zo gobe. Inna ma asibanci suka yi suka zo don ba ta iya baccin kirki ba. Shi yasa ana idar da sallah da gari ya ɗan haske sai suka taho. Wannan kenan. To kafin ya isa gida har Salim ya riga shi zuwa, ya matsi ya ji abin da ya sa gaba ɗaya Akil ya sauya masa. Babu fuska, duk da yana ƙoƙarin nuna babu komai, amma shi ya san akwai wata a ƙasa. Yana ganin ya shigo da mota ya saurin tashi ya isa. Shi ya buɗe masa ƙofar ya fito ya bashi hannu. Sannu da zuwa. Yauwa, ka ƙaraso kenan. Eh, tun ɗazun ma na shiga na gaida Ummi, shine na fito nan ina shan iska. Oke yayi, dan jira ni ina zuwa. Cike ya shiga, motsin da ya ji a toilet ya sa ya murɗa. Tana gaban sinks ta gama amai kenan. Duk ta galabaita, riƙo ta suka fito ya mata sannu. Me ya faru kuma? Zuciya tashi na ji tana tashi. Haka kawai me kika ci? Dan malele. Dan me? A ina kika samu? Sadiya ce ta min na taho da shi daga school. Kin ganki ko? Ba na son kina cin irin abubuwan nan gaskiya. Huta, bari na ga Salim, idan na dawo sai mu je asibiti ko? Okay Tom. Har ya juya. Kai tsaye ce masa, idan na ce akwai na yi ƙarya, babu abin da ka taɓa yi min. Na gode. Menene matsala ta? Wani abu ne kake ganin ina yi ba bai dace ba? Babu gaskiya, abu ɗaya na san kana yi, yawan faɗa sosai, shi ma da ne kuma ma tun da komai ya daidaita ka daina. Amma ko a lokacin bana damuwa ko jin haushi, saboda na san waye kai, na san matsalar da ke sa ka haka. Gaskiya ne wannan. Arif ya ce yayin da yake ba Lubna amsa ta chat. Ba wani fuskantar zancen nasu yake yi ba, hankalinsa na can kan chat ɗin suna soyewa. Akwai abin da na taɓa ɓoye maka? Akwai abin da ya dangance ni da baka san shi ba? Babu shi. Amma me yasa ne da kai ka ha'ince ni? Zaburaye, ha'inci oga, subhanallahi, wannan wace iriyar magana ce yadda ka je? Ban gane ba wallahi oga, ya za na ha'ince ka? Ka taɓa duba kuɗin da ake samu kaga wani abin ya ɓata ne? Ko na taɓa ka maka cikas a harkar ka? Wallahi tallahi tsakanin da Allah nake maka komai. Duk da ba zan ce bana samu a ƙarƙashin ka ba, amma wallahi tallahi ban taɓa cutar da kai ba, ban taɓa tunanin cutar ka ba. Me yasa zaka ce haka? Ka manta waye ni? Ka manta halina? Kallonsa a ƙyale ya gaza cewa komai, maganganun sai yawo suke a kunnensa. Ya rasa a wani bigire zai ɗauke su ya ajiye su. Me yake shirin faruwa? Waye mai gaskiya ne? Magana Arab ce ta tada shi daga tunanin da ya tafi. Kar ka damu Salim, ina ganin dai wani ɗan tangarɗa aka samu da rashin fahimta. Ka san dai maganar Hajiya Mairo, to a gaskiya mun samu leakage ne na cewa duk wani sirri kai kake sanar mata da shi. Kai ne partner ɗinta, shi yasa hankalinsa ya tashi, amma ba wani zargin ka yake yi ba. So yake dai ka faɗa masa gaskiya. Ya salam, abin da ya faru kenan. Tanan ta bullo min? Lallai ma. Bari ku ji, wallahi tallahi ban taɓa ɗaukar maganar da muka yi na faɗa wani mutum ba. Abu ɗaya na sani, ta zo ta same ni akan lalle sai na haɗa hannu da ita wajen lalata dukiyarka.
Da fara ma wasu kuɗaɗe ta nema na hana ta. A lokacin babu irin barazanar da bata yi min ba wallahi. Ban bata ba sai na hana ta. Shine daga baya ta zo akan waccan magana. Allah ne shaida ta, ban taɓa goyon bayan ta ba. A lokacin ta yi min ikirarin sai ta ɓata ni a wajenka. Sai ta jawo ka kore ni. Ban ɗau hakan a matsayin komai ba sai barazana. Dan ta san da aikin na dogara. Ni ko da na yarda da ita gara rasa aiki na. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice. Wallahi lazim ƙarya take mu, so take ta ɓata ni. Shiru duk suka yi suna kallon sa. Ku yarda da ni, wallahi sharri ta yi min. Akil, hanya ɗaya ce kawai, bari na kira Abdul ka gani. Ɗaga mishi kai dan baya jin zai iya magana kuma. Dubawa ya babu namba a waya sai ƙaramar wayarsa da ke ɗaki. Bari na ɗauko wayata please. Zagaye kawai Akil yake a wajen. Ya kai ne ya kawo, yana fatan Allah ya sa ya zama sharrin. Zuciyarsa ba ta iya ɗaukar akasin hakan ba. Shi kai Salim ɗin a ruɗe yake. Ya rasa me yake masa daɗi a duniya. Addu'a yake ta kawai har Arab ɗin ya dawo daga ɗauko wayar ya kira shi. Hands free ya saka, duk suka yi shiru suna sauraron sa. Oga Haufa, Oga Arab, komai fine. Kwana biyu normal sir. Ya jiya ta yi laushi dai ko? A sosai ma. Good, haka nake so. Ta yi kamar 2 weeks nan gaba kafin ka sake ta. Ko nam ina so kai mata tambaya ne. Amsa kuma muke so da gaskiya. If she tried to hide the truth, ka ci ubanta sosai don Allah. An gama, bar na kira Samuel ya fito da ita. Nan ɗakin da take babu network. Okay, ina jira. Tana tsugunne ta sa kafarta a cikin gwiwarta ta ji ana buɗe ƙofar. Abin da ta tsara kenan ta ji ana buɗewa saboda ta san ba sauƙi ba sauƙi, sun ci zalunta sosai. Miƙewa tsaye ta har ya shigo ya damƙe ta ya fito da ita. Raba ido ta dinga yi kamar tsohuwar munafuka har ya kai ta. Tana haɗa ido da oga kwata-kwata. Kai haƙuri don girman Allah. Wata irin dariya ya kece kafin ya ɓata rai. Kamar ba shi ne dariyar ba. Tana ganin haka ta sake shiga tashin hankali. Jikinta ta ko ina rawa yake kamar mazari. Me yasa kika yi wa Salim sharri? Eh, na'am. Eh, me ya miki? Dama ba shi da kirki ne. Ke da sauri ta ce, wallahi sharrin shaiɗan ne, na rantse da Allah babu ruwansa. Oh, sai kika sa yarki ta mishi sharri kenan ko? Wallahi ba haka ba ne ba. Bata gane kan maganar ba ne wallahi. Ni bana ma sa ta abubuwa na saboda bata tare da ni. Ta ji muna waya ne ina ga ranar da za ta ji muna waya ne ranar ina ga to ta zata da shi ne. Gaskiya za ki gaya min, in ba haka ba yanzu na sa a kawo yar taki nan ita ma na haɗa ku. To wallahi shaiɗan ne, sharrin shaiɗan ne. Ke ce ai shaiɗan ɗin da kanta. Kin yi hakan me yasa kin san za ta faɗa? Gaskiya baki da kirki wallahi, ai ko har yanzu baki gama horuwa ba. Mai da ita a canja mata ɗakin da muke ajiye robots. Bata yi hankali ba har yanzu. Wayyo na shiga uku, wallahi na tuba na daina, na shiga uku zan mutu. Wayyo Allah nan. Jin ta shi kuma ya mai da wayar kunnensa. Ka ji komai ko oga? Matan nan criminal ce ta gaske. Ina ganin ku je ku dawo kafin nan ta sake hankali. Yadda kai yayi ai babban oga. Allah ya baka janar na Najeriya baki ɗaya. Dariya ya saka. Amin to sai an jima. Kallon Salim ɗin Akil ya miƙe na zura wayarsa aljihu. Sai ku ƙara tattaunawa, ni na gama. Dariya suka saka a tare, ya juya yana ɗaga kafaɗa. Sai da ya gaba sosai sannan ya ce, baban soyayya, kar ka manta da auren yarta da kai alƙawari fa. Dariya suka saka gaba ɗaya, ya cire takalminsa ya jefar da shi, gocewa yana dariya ya shige. A hankali ya furta, ɗan iska. Oga zan wuce. Kallon sai duk babu daɗi ya ce, za mu yi waya, I'm sorry. Babu damuwa. Wannan kenan. To bayan sati 2, kwana 5 visa su ta fito, tafiyar awa 2 da 'yan mintuna ne zai kai su ƙasar Mali a jirgi. Abin da ya sa ma aka jinkirta tafiya saboda Maryam ne aka jinkirta ta gama first semester ɗinta. Tafiya a jirgi ta fi ga mai ciki idan ta shiga second semester. Duk a shirye-shiryen da ya kamata yi ya yi musu, har tikiti ya saya. A ranar ne kuma ya je asibitin tare da Maryam aka sallama Hafiz inda zai karasa jinyarsa a gida. Dan madaidaicin gida aka sama musu na haya za su zauna a ciki bayan da Akil ya shawo kan Inna. Da ƙyar ta amince don ma tana tsananin jin nauyinsa ne saboda alkhairinsa gare su. Wannan kenan. To tafiya ce da za ta haɗa ɓangarori da yawa. Ɓangaren Maryam, Baba, Umma, Habubu, Walid sai Alhaji Faruku. Ɓangaren su Akil ko Ummi, Akil, Arab, Alhaji, Nabila, Kamal da yaran su biyu. Tun safe aka hau shirya, kowa sai zumuɗi yake. Snacks aka yi a gidan Ummi na tafiya a daren jiya saboda da yanayin kar su nemi wani abu. Kafin 12 kowa ya gama shirya tsaf. Maryam da Akil Anko suka yi na shadda kalar cheese mai matuƙar kyawu da ƙyalli. Mota biyu suka yi su Ummi. Umma na ya Nabila, Maryam sai Habubu da Walid suna mota ɗaya. Akil ne yake jan mota, inda motar Arab kuwa shi yake jan Alhaji. Alhaji na gaba, sai baba da Alhaji Faruku da Kamal a baya, riƙe da su Amna. Suka nufi airport abin sha'awa. Suna zuwa ba su wani jima ba jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Mali, babban birnin ƙasar Bamako, a inda nan ne filin hawa da saukar jiragen ƙasar yake. Tafiyar awa 2 da 'yan mintuna suka isa. Maryam hannunta yana damƙe da namijinta, duk a tsorace take. Wanda za a fito ma sai da ya taimaka mata ya riƙe ta suka fito. Nabila da Kamal sai dariya suke musu, su kuwa ba san ma suna yi ba. Wai kunu a wani gida. To a babban hotel ɗin garin na Bamako suka sauka saboda su huta, gobe su ɗau hanyar garin na Mande. Da la'asar bayan kowa ya huta suka fita zaga gari, suka bar manyan a hotel ɗin. Ba laifi garin yayi kyau sosai, duk da suna da yawan sahara, amma ba ƙaramin ƙayatar da su ba. Sai wajen shan iska, sai wajen isha'i suka dawo masaukin su. Da daddare bayan kowa ya kwanta, Akila kira Maryam a waya. Kallon ya Nabila tai ganin kamar bacci take so. Kamar bacci take yasa ta tashi a hankali ta fito. Yana tsaye a wajen ɗakin yana ganin ta, ya sauke ajiyar zuciya. Hannunta ya riƙe suka sauka gaba ɗaya daga sama. Hawa na farko suka koma, ya buɗe ɗakin suka shiga. Kallon tuhuma take masa, ya kanne mata ido ɗaya yana dariya. Wayo ko? Eh mana. Shikenan sai a wani haɗa da garada a ce na kwana, haba. A ina, ai ba zai yiwu ba wallahi. Dariya ta tana buɗe baki. Su ya Kamal ɗin ne garada, bari ya Nabila ta ji ka. Ta ji mana. Ina zan iya, zo ki ji wata magana. Mage ka faɗa ta saka dariya. A hab, ai na sani. Sai da safe kafin masu Ummi su tashi da safe su ga bana nan. Hanyar waje ta za ta fita, ya saurin durowa ya riƙe ta. Ai wallahi baki isa ba, na riga na yi bajet da ke. Babu inda zaki wallahi, cap mutuwa ma kenan. Ita dai dariya kawai take masa ganin yadda ya hakikance babu yanda ta iya da rigima a kyaldara ta ba da kai bayan jan aji da noke-noken da ta yi masa ta gama. Asuba ta gari. Mr. and Mrs. Muhammad Akel. Kwanan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.